Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A Madina kuwa dukansu zaune suke a falo, Ummi, Abba, Abdul, Baby Sister, Muhammad da twins, wato Ja'afar da Jamil. Baby Sister ta dubi mahaifinta, ga dukkan alamu magana ce a bakinta. Buɗe baki ta ce, "Abba, watanni sun ja. Kullum idan na tambaye ka zancen Anty Zara da brother sai ka yi shiru. Menene yake faruwa ne haka?" Abba, shirin ya yi yawa. Brother fa kawai ba zai iya tambayar ka ba ne ba. To Asma'u, ni na rasa kan wannan al'amari. Wallahi abin yana ɗaure min kai. Mahaifinta ya yi shiru bai ce min komai ba. Idan na yi magana amsar shi ne zai gani, kullum zai gani. Sama da shekaru ana abu guda, ni fa a ganina shi ne kawai Abdul ya haƙura da yarinyar nan. Ya nemi wata yarinyar daban. Abdul wanda kansa yake sunkuye tun da aka fara zancen bai ce komai ba. Shi ma kansa ya lura cewa mahaifin Zara baya son aurensu. Shi kuma tasa ƙaddarar kenan. Daga Zara baya jin zai iya ƙara neman wata budurwar. Ummi tana jin su bata ce komai ba domin dama ita Zara bata ɗaɗa ta da ƙasa ba. Ba wani son ta take yi ba. Sai dai kuma ba ƙinta take yi ba. To Allah ya sanya hakan ne ya fi alkhairi. Baby sister ta faɗa jiki a sanyaye. Wannan abin ma bai kai na tashin hankali ba, Asma'u. Abba ya amshe ta. Dan ya hana ‘yarsa ba komai ba ne, ya nuna iko da ita ne kawai sai ya nemi wata. Ba ma sai ya yi nisa ba, ga ‘yar uwarsa a gida Hamida. Hamida? Ummi da baby sister suka yi exclaiming. I mana, Safiya, duk abu guda. I mana Safiya, duk abu guda ne. Me kuma za mu jira mu je wani wajen ana wulaƙanta mu? Ba za mu je waje ana wulaƙanta mu ba, tunda muna da iko a kai. Abdul kuwa kallon abbansa yake yi kamar ya yi kuka yake ji wace yarinya za a ce ya aura masa. Wannan Hamida ɗin a duniya babu abin da ya fi tsana a duniya fiye da Hafiza da yaranta. Shi kam zai haɗiyi zuciya ya mutu har in dai aka ce za a aura masa wannan Hamidan. Ɓata rai Ummi ta yi kamar ba ta taɓa yin dariya ba ta ce, "Abban Abdul, ka daina wannan zancen please. Babu yanda za a yi ɗana ya haɗa jini da Hafiza. Wallahi ba da yawuna ba, ban kuma amince ba." Ɓata rai Abba ya ce, "Na ga dai yaron ba naki ba ne ke kaɗai. Ni ma ina da iko a kansa kuma iko na ya fi naki. Wannan karan ba zan yi shiru ba Abban Abdul, wallahi komai kake ji da shi. Wannan karan ina ji da shi. Komai ikonka a kansa za ka yi haƙuri. Zan kuma ɗauki mataki a kan hakan tun kafin wannan zancen ya ja. Me kuma za ka iya yi? Me kuma za ki iya yi, Safiya? Hukunci ni dai idan na ce zan yanke, kin san babu mai iya hana ni." Duban Ummi Abdul ya yi ya ce, "Ummi, don Allah ku bar wannan zancen, a gabanmu fa kuke. Abdul, ka rabu da ni. Ban fa zan iya amincewa da wannan lamari ba." Hawaye yana bin kan fuskar ta ce, "Abdul, abbanku ya fara kai ni ƙarshe wallahi. Haƙuri na ya gaza a rayuwa. Bai da buri da ya wuce ya sanya ni a cikin damuwa. Wannan karan ba zan ɗauka ba, Allah sai na ɗauki mummunan mataki akan wannan zancen da yake faɗi. Bai isa ya aikata min wannan kama karyar ba. Shi bai da katabus a gidansa, so yake kai ma a dawo min da kai haka. Saboda ya tsane ni shine yake so kai ma ya sanya ka cikin irin halin da yake ciki. Wato baƙin ciki ya kashe ni ko? Abban Abdul, baƙin ciki ba zai kashe ni ba, sai dai kai ya kashe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shi ne abin da yaran suke ambata. Da sauri Abdul ya miƙe ya nufi Ummi ya ce, "Ummi please, wannan kalma ba ta dace ba. Mu shiga ciki." Babu musu ta miƙe ta fara tafiya, shi kuma yana riƙe da ita a hankali har suka shige ɗaki. Baby sister dama tana bin bayan su, sauran duka suka tashi aka bar Abba shi kaɗai a falo. Yana mai mamakin wannan kalamai na Safiya. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa tunanin cewa Safiya za ta iya furta masa kalmar mutuwa ba. Jikinsa gabaki ɗaya ya sanyi, ya kasa tashi daga wajen da yake. Ciki kuwa Ummi kuka take yi sosai, yara sun sanya ta a gaba sai bata baki suke yi. Yayin da baby sister ta kasa cewa ko da kalma ɗaya.
Abbanta ya ƙure mata tunaninta. Abu wasa kamar gaske Ummi ta ɗauki zafi sosai da Abba, domin ko magana ya yi mata ba ta kulawa. Idan ko ya dame ta, za ta tashi ta bar wajen ne. Yaranta ma sun yi iya yinsu sun kasa shawo kanta domin fushi mai tsanani ta yi. Abu ya ja da yawa domin a halin yanzu ya ɗibi sama da 2 months, sai dai kawai ta ɗan sauko ba sosai ba. Komai sama-sama take yi, idan gaisuwa ce ma a daƙile take gaida Abba. Shi kan yanzu ya haƙura, ya zuba wa sarautar Ubangiji idanuwa har ranar da za ta sauko gabaki ɗaya. Cikin dare Anti ta tashi da naƙuda sosai, hankalin Husna ya tashi. Da farko Husna ta so su je asibitin Dr. Anas, amma Anti fur ta ƙi, ta ce ba da ita haihuwa a asibitin siriki ba. Wani asibitin daban suka nufa, ba su fi 2 hours a cikin hospital ɗin ba Anti ta haifo yaronta namiji mai cike da ƙoshin lafiya. Murna wajen Husna ba a cewa komai. A cikin daren ta kira Yaya ta sanar masa, da ke bata sanar da shi tafiyarsa asibitin ba. Ta so ta kira Mami, amma sai ta basar saboda tunanin maganganun da ta yi lokacin da ta san Anti tana da ciki. Hakan ya sanya Husna ta ja girmanta, domin yanzu babu wani abin da ta ƙi jini a duniya irin raini. Da asubahi aka sallame su, sanda suka bari gari ya waye sannan suka koma gida. Abin mamaki, wannan karan Husna ita ta wanke jariri, tas-tas ta wanke shi. Duk wani saƙo da lungu da datti ke ɓuya jikin jarirai sai da Husna ta bi ta wanke shi. Ta naɗe shi jikin towel, ta shafe shi da oil, sannan kuma ta naɗe shi cikin kayan sanyi. Anti kuma ta shiga wanka da kanta. Duk wani abin da ya dace Husna ta yi shi, ta yi shi, abin da bata yi ba shine kawai kunun kanwa. Shi ma kuwa ba wai bata iya ba ne, tana tare da danginsa ne domin kasancewar bata taɓa yi ba. Tea ta haɗa wa anti ta sha, sannan kuma ta sanya hijab nata ta fice zuwa gidan Umma. Da sallama ta shiga falo ɗin, bata samu Umma ba, ta yi ɗaki kai tsaye. Nan ma ba sa nan, wayarta ta ɗaga ta kira Umma. "Umma, kina ina? Na shigo gida ban samu kowa ba." "Ina gidan Fadila," Umma ta ba ta amsa. "To ga ni, bari na shigo," Husna ta faɗi haɗi da miƙewa. Kai tsaye tana fita ta wuce gidan Fadila, tana shiga ta zube kan kujera. Kallon ta Umma ta ce, "Ina kuma kika je na ganki kamar a gajiye?" "Ina ne ma ban je ba, Umma. Ai ni yanzu da kika ganni haka sai na yi bacci kafin na tashi a nan wajen." Ai kuwa Taƙiya ta dame ki da surutu. Umma ta faɗa tana cire jaririn hannunta daga ruwa. Ta naɗe shi a cikin towel ta miƙa wa Fadila. Tana faɗin, "Ungo ki ba shi abinci. Kin ga wannan mayunwacin? Yana ta wani wawurar hannuna." "Kai Umma, baban nawa ne mayunwaci?" Husna ta faɗa tana kallon yaron hannun Fadila wanda ya ci sunan baba. Miƙewa Umma ta ce, "Ki shafa masa mai, ni kuma bari mu tafi da Husna. Ta yi baccinta a nan. Ta yi baccinta a nan kam, Taƙiya ba za ta bar ta ta yi bacci ba." "Umma, ni kaɗai ce zan wuce gida. Amma ke wajen anti za ki shiga, ta haihu jiya da daddare." Salati Umma ta sa sannan ta ce, "Jiya da daddare ita kaɗai ta haihu?" "A'a, a asibiti muka je mu da ita." "A lallai Husna, shi ne baki faɗa min mun tafi tare ba?" "Umma, na ga babu amfanin tashin ki da tsakar dare ne shi yasa." "Me aka samu to?" Umma ta tambaya. "Yaro ne." Husna ta faɗa cikin zumuɗi. "To Allah ya raya shi." Umma da Fadila suka faɗi. "Amin," Husna ta amsa. Tun cikin dare ta haihu, amma ba a sallamo ku da wuri ba ne? Domin yanzu kam ai ya kamata a ce an daɗe da yi wa yaron wanka. "La Umma, na yi masa fa." Husna ta faɗa tana kama baki. "Kai Husna, ba na son shashanci wallahi. Babu wani yi masan da kika yi." Umma ta faɗa tana kai wa Husna harara. "Shi kenan Umma, ki je ki duba. Ni kam na wuce, bacci nake ji." Bata jira cewar Umma ba ta yi ficewarta abinta. Umma kuwa tana zuwa ta samu Husna ta yi komai. Mamaki ya kama ta, tana mamaki irin ƙoƙarin Husna har ta yi wa jariri wanka. Fadila wacce ta haihuwa biyu har yanzu bata iya wankan jariri ba. Amma Husna wacce ko auren fari bata yi ba ta iya. A ranar Yaya ya sauka a garin. Da magariba kuwa Dr. Anas ya zo. Fitowa Husna ta yi ta nufi inda yake, da sallama ta ƙarasa ta zauna. Gaida shi ta yi, ya amsa yana mai fara'a. Wannan yana daga cikin ɗabi'unta da yake so. A koda yaushe takan yi ƙoƙari ta gaishe shi duk da kasancewarsa saurayi a gare ta. Amma takan duba fifikon da ke tsakaninta da shi sannan kuma ta ba shi girmansa. Wannan ɗabi'a tata tana burge shi, ya san 95% daga cikin 'yan matan yanzu da zarar ka furta kalmar kana son su, sai wani raini ya shiga tsakani. Babu girmamawa ko da kuwa ya haife ka ne, balle har ya kai ga gaisuwa. Ita kuwa Husna daban take.
Yadda ya lura a duk lokacin da ya furta kalmar yana son ta, girmansa ne yake ƙaruwa a wajenta. Gimbiya Asma'u shi ne kalmar da ta fito daga bakinsa. A rikice Husna ta ɗago tana dubansa, amma shi murmushi yake, ga dukkan alamu ba da biyu ya faɗi zancen ba. A hankali ta sauke ajiyar zuciya, ba su daɗe suna hira ba da ke yaya yana gari. Tana so ta zauna da mahaifinta su ɗan yi hira. Har za ta tafi ya ce, Husna, ni kam har yanzu anty ba ta sauka ba ko? Domin na ga ta wuce EDD ɗinta. Ta sauka jiya da daddare. Zaro idanuwa ya ce, a gida kenan? A'a, Husna ta faɗa tana mai kallonsa. Na ga ba ku zo asibiti ba ne ai. I, wani asibitin muka je. Dariya dakta ya yi domin ya san anty ce za ta hana su zuwa asibitinsa. To me aka samu? Yaro. Ta faɗa cikin ƙaguwa tana so ta shiga wajen yaya. To Allah ya raya. Amin ta amsa tana mai duban ƙofar shiga falo. Miƙewa shi ma ya ce, insha Allah gobe zan shigo na gaida ta, yanzu dare ya yi. Ke ma na ga kina son shiga gida ne yanzu. Sai gobe insha Allah. Allah ya yarda to. Amin ya amsa. Ta ɗan raka shi jikin motarsa da ke yanzu da mota yake shiga cikin gidan. Sai da ta ga tafiyarsa sannan ta juya zuwa cikin gida. Falon da ta san za ta samu mahaifinta ta nufa kai tsaye. A zaune kuwa ta gan shi. Ta ƙarasa ta zauna a gefensa. Sannu da hutawa yaya. Yawwa sannu Husna. Ya faɗa yana faɗaɗa fara'arsa. Husna, yaya ya kira sunanta. Na'am yaya, ta amsa cikin nutsuwa. Husna, na ce ba, me yasa ba kya son zuwa estate ki gansu ne? Amanarsu fa tana hannunki, duk wani mutum da yake rayuwa cikin wajen yana ƙarƙashin ki ne. Kuma ke kike da haƙƙi a kan duk wani abin da zai same su. Ni dai kina ganin mahaifinki ne kuma ina taimaka miki ne kawai domin ke ɗiyata ce. Amma kuma duk wani abin da ya dace a yi ke ya kamata ki yi shi. Husna, shugabanci bai ce haka ba. Wallahi Allah zai tambaye ki akan amanar da ya baki. Ka yi haƙuri yaya, insha Allahu zan shiga zuwa gobe. Da dai ya fi, yaya ya faɗa. Yawwa, wannan yaron da na ganki da shi yanzu wane ne shi? Ina fata dai ba da wani yaudara ya zo ba. Duk da kasancewar ban ga ya yi min kalar mayaudaran ba. Sunkuyar da kai Husna ta yi ta ba shi labari tun daga haɗuwarsu da Dr. Anas. Sauke ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, ni dai Husna yanzu ba ni da ta cewa akan wannan lamari. Amma kuma da na ji kin ambaci shi ɗin mahaifinsa sarkin Gombe ne, na fara shakku akan nemansa gare ki. Amma addu'ar alkhairi za mu ci gaba da yi, Allah ya ga zuciyarmu. Ba mu yi nufin kowa da sharri ba, insha Allahu duk wanda ya nufe mu da sharri zai koma kansa. In Allah ya yarda kuwa, Husna ta faɗa. Je ki ɗauko min jariri ƙaninki, zan yi masa huɗuba yanzu. Zaro idanuwa Husna sannan ta ce, yaya, dama ba sai an yi kwana 3 ake yin huɗuba ba? A'a Husna, wannan ba lallai ba ne domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ranar da aka yi masa haihuwa yakan fito ya ce Allah ya azurta ni da yaro ko yarinya, sannan na sanya masa suna kaza. To kin gani bai zama lallai a ce sai mutum ya bari an yi kwana 3 da haihuwa ba. Wallahu ta'ala a'alam, amma ni kam ɗauko min shi. Dukanku ranar da aka haife ku nake sanya muku suna. Miƙewa ta ta ɗauko bebin ta ta kawo masa. A wajen ya yi masa huɗuba da suna Siraju ya faɗa wa Husna. Sannan ya ce kada ta faɗa wa kowa sai ranar suna kowa zai ji sunan ɗansa. Kuma masu karatu kada ku faɗa wa kowa, ku bari sai ranar suna kowa ya ji. Anty ta kira Mami ta sanar da ita haihuwarta, ai kuwa Mami zagaye gida take yi. Ta rasa ta yadda za ta fara faɗa wa mijinta cewa mamarta ta haihu. Kallonta yake yi da take ta zuwa da dawowa kamar wacce ita ma ta haihuwar ta yi kusa. Amma ita nata da saura domin cikin gabaki ɗaya 6 months ne. Kasa gaya masa dai, don haka ta share kawai kuma bata tambaye shi ko da ta zo gida ba, kuma bata tambaye shi ko ta zo gida ta ga antin ba. Washe gari Anas ya dawo kallon baby, Husna ta ɗauko masa baby ta kawo masa. Kallon yaron yake yi sai yana ji dama ɗansa ne da Husna, domin yaron ya yi kama da ita sosai. Dogon hanci kawai Husna za ta fi shi, shi ma da ke yana yaro ne. Husna ya kira sunanta, na'am ta amsa domin ita ma shi take kallo. Ta ga yadda ya zuba wa yaron idanuwa. Allah baby yana kama da ke sosai. Murmushi dai ta ce, ko? I, dogon hanci kawai kika fi shi a hakan? Ta faɗa tana kallon hancin yaron. I fa, ke kam wannan dogon hancin naki ai sai a hankali.
Dariya ta tana faɗin, lallai kam ni kam bana wani kallon girmansa. Ai kuwa dai ke ma kin san faɗa kike yi Husna. Wannan hancin ki ce baki kalli tsayinsa ba, hmm. Wani hancin ma muni yake sanya mutane ai. Eh haka ne, amma ke kam ban da ke. Domin na san ki kina yarinya fa. Ƙibar ki kaɗai ta ɓoye hancin. Yanzu kuma ga shi ya fito. Kin fi kyau yanzu. Murmushi ta yi a ranta tana faɗin shi yasa ba za ta taɓa mantawa da Yaya Faruk ba. Ya so ta lokacin da ba ta da abin da wani zai gani ya so a jikinta. Ya so ta kasancewarta baƙa lutiya kuma mai nanannen hanci. A lokacin da wani kyautar da aka ba shi zai guje ta. A lokacin da wasu ke kallon ta abin ban dariya, domin ko tafiyarta a baya abin dariya ce yadda take yin ta, domin ƙiba ta yi mata yawa. A hakan Yaya Faruk ya so ta fiye da tunanin mai tunani, hakan yake kallon ta fi masa mata dubu kyau. A hakan yake ririta ta kamar sarauniya. Ita kan yaushe za ta iya mantawa da wannan mutumi? Yaushe za ta iya mantawa da irin wannan ƙauna da kuma karramawa? Lallai idan ta mance ta dawo sunan da ake kira ɗan adam butulu. Wallahi ko ajiyar zuciya Husna ta sauke wanda ya jawo hankalin Anas ya dawo gare ta. Ita dai Husna tana kallon idan za ta samu masoyi to bayan Umar Faruk yake, domin duk wanda ya ganta ya ce yana so ba za ta ce ya so ta don kyawunta ba. Saboda ba wani kyawun a zo a gani take da shi ba, amma yanzu ta san ko babu komai ta yi kyawun fasali ba kamar baya ba. Sannan kuma ta sassaƙe da wannan uban ƙibar. Hancin da yake a nane ya zama siriri sannan kuma dogo, sannan kuma tana ɗauke da kwalin second degree. A lokacin da Umar Faruk ya fara son ta, ko wanda ya ɗauke ta ba za ta sani ba. Har ta zo ta fara sanin mutane, har ta shiga makaranta, ta zo a makarantar ba wani ganewa take yi sosai ba. Ya dage wajen ganin ya koya mata abubuwa da yawa. Wannan kenan. Idan kuma tarbiyya mutum ya gani tattare da ita ya ce yana son ta, ta tabbata shi ma wannan sanadin Yaya Umar ne, domin shi ma ya taka rawar gani wajen ya ba ta tarbiyya. Ya taka rawar gani wajen ganin ta tashi cikin mutane masu tarbiyya, hankali da sanin ya kamata. Daga fara zuwa girmanta har zuwa aurenta da shi ba za ta taɓa faɗan lokacin da ya riƙe hannunta da sunan soyayya ba. Yaya Umar yana da kare haƙƙin Ubangijinsa. Wannan tunanin ya sanya zuciyar Husna ta karye. No matter how hard she tried, don ta ga ta fahimtar da mutane girman Yaya Umar wajenta, abin ya ƙi fasaltuwa. Domin duk wata kalma da za ta yi amfani da shi wajen ganin ta misalta abin ba zai yi ba. Ita dai ta bar wa kanta sanin cewa Yaya Umar yana da muhimmanci a rayuwarta. Idan aka cire mahaifanta ba za ta iya sanya wani ba tare da ta sanyo shi ba. Alamar ta yi shiru ta ji muryar Dr. Anas yana magana, ɗagowa ta ta dube shi, ɗaga mata kai ya ce, wannan tunanin fa, madam. Murmushi ta sannan ta ce, babu komai, yauwa karɓe shi, zan dawo zuwa dare. Yanzu na bar patient da yawa. Karɓar yaron ta suka sallama ya tafi. Ya fita ba da daɗewa ba Husna ta shirya ta nufi estate domin duba mutanen cikinsa. Motar Dr. Anas yana danno hanci domin fitowa daga cikin fada. Idanuwansa ne ya hasko masa motar Husna tana layin bayan gidansu. Zuciyarsa sai a zazzarsa take yi akan ya bi ta ya ga inda za ta je, domin layi da ta yi ya san ba a bin layin kwata-kwata. Sai dai yanzu yakan ganin motoci suna shiga estate ɗin. A baya yake bin ta har zuwa gate ɗin farko na estate. Wangale gate ɗin aka yi. Ga mamakinsa, ɗimbin dogarai ya gani zube a ƙofar gidan. A ƙofar gidan motar Husna da ta nufo wajen dukkansu suka zube ƙasa. Waɗansu da yawa daga cikinsu sai kirare-kirare suke yi. Wanda matsayinsa na ɗan gidan sarki wanda ya taso cikin sarauta ya tabbata wa sarakai kawai ake yi wa irinta. Nan da nan busa ta tashi irin na sarakai, wanda ya san idan ba mahaifinsa ba babu wanda ake yi wa wannan irin kaɗe-kaɗen. Kansa ne ya fara juyawa tun da yake bai taɓa sanin da wata ƙatuwar estate haka a wajen ba. Sai dai kuma wani abu babban mamaki shi ne duk girman estate ɗin, ginin da ya zagaye shi tsayi ne da shi wanda zai iya yin fin na masarautar gidansu. Ita kuwa Husna tana shiga bata wani daɗe ba, lafiyarsu kawai ta duba, sannan kuma masu buƙatu ta ji buƙatun sannan ta juyo ta fito. Tozali idanuwan da suka yi mata da Dr. Anas ya jinginu da mota daidai hanyar wucewar.
Gabanta ne ya hau faɗuwa domin ba ta yi tsammanin ganinsa ba. Wata zuciyar kuma ta ce mata, menene na faɗuwar gaba haka, domin ta san ba ƙarya ta yi ba, ba kuma munafunci ba, sannan ba wani mummunan abu ta aikata ba. Fitowa ta yi daga cikin motar ta nufe shi tana faɗin, a hanya kai fakin fa. Na sani ai, ya faɗa fuskarsa babu wasa. Ina ne nan? Ya jefo mata tambaya. A daƙile ta ce, yadda ka gan shi ni ma haka na gan shi. Ok, to me kika zo yi a nan? Ya tambaya jikinsa ya fara sanyi domin ya ga yadda ta haɗe rai. Aiki na zo, ta ba shi amsa a taƙaice. Ok. Ya riƙe kansa. Dama abin ya bani tsoro ne, ban san da wajen ba, shi yasa na biyo ki. Kada wani abin ya same ki, babu komai. Aiki na zo har na fito. Ok, to bari na wuce, sai na zo da daddare. Insha Allah. To Allah ya kai mu. Ta faɗa tana juyawa domin shiga motarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.